الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يفوق ويعلو ويفضل حمد الحميدين. صلي وأسلم على من لا نبي بعده وعلى أهل بيته وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, muna ƙara gode Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu iko da dama dan dawowa da ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai tsarki, da fatan Allah ta'ala ya datar da mu da daidai da kuma kare mu daga kurakurai, alfarma annabi da Alƙur'ani. Muna nan cikin suratul Nahl, ayoyi na ƙarshe ƙarshe ko 27 zuwa 26 ko? To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Raji.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين.
Wasbiru.
واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
To mun kwana inda Allah ta'ala yake cewa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana, wanda Allah ta'ala yayi wa Annabi alaihi salatu wassalam wannan magana game da yadda za a yi wa'azi, a kira mutane cikin hikima har zuwa fa in aqabtum fa'aqibu bi misli ma uqibtum bihi wa la in sabartum wa huwa khairul lisabirin. Wasbir, ya ce ka ɗau haƙuri, wa ma sabruka illa billah, haƙurinka zuwa ga Allah ne. Wala tahzan alaihim, kar ka yi ɓace rai, ma'ana gami da kafirai, kar ka yi baƙin cikin komi. Wala takun fi daiqin, kakka zamanto cikin kunci, ka sa ranka cikin kunci, min ma yamkuruna, na daga irin makirce makircen da suke kulla ma Annabi alaihi salatu wassalam. Min ma yamkuruna ko inna Allaha ma'al ladzina taqaw, Allah yana tare da waɗanda suka zamanto suna tsoron Allah. Wallazina hum muhsinuna, waɗanda suka zamanto suna kyautatawa. To Allah yana tare da masu tsoron Allah da masu kyautatawa. Wannan shine ƙarshen suratul Nahl ko? Sai suratul Isra'i wadda take makiya ce. Faɗin Allah ta'ala subhanallazi.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Allah ya ce subhana, tsarki ya tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Ma'ana ita wannan sura ce wadda take nuna balaguran da Allah ya sa annabi daga Makka zuwa Baitul Maqdis, wanda yake masallaci wanda yake Kudus, a cikin dare guda, wanda abin al'ajabi irin tsawon nisan wajen da yake nan. Allah ya ce tsarki ya tabbata ga Allah da allazi asara bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa allazi barakna hawlahu. Tsarki ya tabbata ga Ubangiji wanda asara yayi tafiya ta dare bi abdihi laylan, tare da bawan shi cikin dare. Allah ya ɗauki Annabi alaihi salatu wassalamu daga min al-masjid al-harami ko daga masallacin Makka, tun daga nan masallacin Kaaba, Annabi alaihi salatu wassalamu daga nan Allah da ya ɗauke shi cikin dare ya ce ilal masjid al-aqsa, har zuwa masallaci na Qudus. To allazi barakna hawlahu, Allah ce masallaci ne wanda muka yi albarka a kewaye da shi, albarka ta itace da ruwa da kayan marmari. Allah ce mun tafi da Annabi ne a lokacin lunuriyahu min ayatina, don mu nuna wa Annabi alaihi salatu wasalam kayan al'ajabi, kayan mamaki. Allah ya ɗauki Annabi kawai cikin dare, cikin dare tafiyan nan, wadda innahu huwa samiul alim, Allah shi mai ji ne kuma huwa samiul basir ko mai gani ne. A Ya tafi da annabi ne alaihi salatu wassalam, ya ce don ya nuna mashi ayoyin shi manya-manya kala mabambanta, wanda a nan ne ma aka samu hadisi na mi'raji da malamai suke karantawa cewa an karɓo sallah 50 aka dai wani hadisi ne wanda shi wannan ɓangaren shi daban, amma dai shi wannan Allah ya yi magana ne akan ya tafi da annabi kawai cikin dare, laila min al-masjid al-harami, kawai daga nan Makka Allah ya ɗauki annabi cikin duhun dare ya kai shi Kudus dan ya nuna mashi manya-manyan ayoyi kuma su yi gani da Allah da annabi cikin dare ba tare da kowa ya sani ba.
وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا.
Allah ta'ala ce wa atena waja'alna ko wa atena Musa alkitaba, Annabi Musa mun bashi littafi shine at-taura. At-taura Allah ya bashi. Waja'alnahu hudan li bani Isra'ila, kuma wannan at-taura sai ta zamanto ita ce shiriya ga banu Isra'il wanda su ne mutanen Annabi Musa. Allah tattakhizu min duni wakila. Abinda yasa Allah ta'ala ce ya ba Annabi Musa littafi na at-taura dan ya kira da wannan littafi zuwa ga al'ummar shi cewa kar su riƙi wani abu da sunan bauta in ba Allah ba. Duk wani abu da ake shirka ga Allah da shi to a bari, a dawo a bauta ma Allah zalla, a girmama Allah, a kaɗaita Allah da tauhidi.
ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا.
Zuriyatan shi Annabi Musa da mutanen shi, Allah ta'ala ce su wa waje Allahu hudan li bani Isra'ila Allah tattakhizu min duni wakila. Yace to zuriyatan ko zuriyatan man hamalla ma'a nuhin, zuriya ce ma'ana mutane ne asalin wa'inda Allah ta'ala ce hamalna ma'a nuhin, muka ɗauke su tare da annabi Nuhu a cikin jirgin ruwa. Wannan jirgin ruwa da annabi Nuhu ya ƙirƙira tare da mutanen shi ya shiga ya tsira da mutanen shi. Innahu kana abdan shakura. Allah ta'ala ce shi annabi Nuhu a ya zamanto bawa ne mai matuƙar godiya, mai godiya. Wa qadaina.
وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا.
Wa qadaina, Allah ta'ala ce sai muka yi wahayi ila bani Isra'ila, zuwa ga bani Isra'ila fil kitabi, a cikin wannan littafi nasu na at-taura. Allah ce muka musu wahayin cewa latufsidunna fil ardi marrataini, za ku yi ɓanna a cikin doron ƙasa so biyu, za ku yi ɓanna ku sake wata ɓanna. Shi ne Allah ce wannan ɓanna ita ce za su yi ta a ƙasar Sham ne. Ƙasa dai ta Sham tana nan jikin Makka. To Allah ce a nan ne za su yi ɓanna guda biyu marrataini, kuma wala ta'alunna uluwan kabira. Wannan ɓanna da za su yi, za su yi ta ne mai girma. A cikin wannan ɓanna ita ce misali akwai kashe annabi Zakariya, akwai kashe annabi Yahaya, da dai sauran ta'addanci da suke gudanar da shi a cikin ƙasa. Allah ya ce in suka yi wannan ɓanna guda biyu, fa iza ja'a wa'adu ulahuma.
فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا.
To Allah da ya ce latufsidunna fil ardi marrataini, za ku yi ɓanna a cikin doron ƙasa har kala guda biyu. In kuka yi wannan ɓannan ku sake wata. Amma Allah ce fa iza jaa wa'adu ulahuma, idan alƙawalin ɓannar da kuka yi, fasadin da suka yi, in alƙawali na farko ya zo, misali suka yi wannan ɓanna, to Allah ce in suka yi wannan ɓanna ta farko, ba'asna alaihim ibadan lana, Allah ce za mu turo musu bayi daga mu. Ma'ana in ɓanna suke yi ta kashe annabawa da zalunta bayi, to za a turo musu wasu bayi wanda su kuma sun yi su tashi hankali. Uli ba'asan shadidin, waɗanda suke da matuƙar ƙarhi da iya kama mutum.
Fajasu hilalar diyari, za su zo musu wa'annan mutane su danƙe su har hilalar diyari, har tsakan gidajensu. In sun yi wannan fasadi, sun yi taɓanna a doron ƙasa, Allah ce to za mu turo musu inda za su dinga danƙarsu, suna cakuma su har a tsakan gidajensu, ana musu wulaƙanci. Saboda me yasa? Sun keta iyaka Allah. Wa kana wa'adan maf'ula, Allah ya ce wani alƙawali ne abin cikawa, tunda aka ce in sun yi ɓannan nan to za a yi. Saboda sun kashe Annabi Zakariya da ɗan shi Annabi Yahaya da kuma fasadi da suke gudanarwa a cikin ƙasa. Sun maraddadna lakumul karrata.
ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا.
To suna nan cikin Sham suka yi wannan ɓanna. Allah ya ce zai turo musu mutane wanda suka yi su ƙarfi da iya danƙa, ta yadda za a kama mutum a ƙwace mulkin, a ƙwace dukiyar ƙasar daga hannunsu, a ƙwace jagoranci. Saboda me yasa? Sun yi ɓanna har karo biyu. To Allah ya ce sun maradadna lakumul karrata, za mu sake dawo muku da mulkinku da daular ku, mu gabatar da ku alaihim, ga waɗannan da suka zo suka kuma azabtar da ku. Wa amdadna kum bi amwalin wa banina, kuma mu dawo muku da ‘ya'ya da dukiya. Ma'ana bayan sun yi wannan fasadi kuma za a dawo musu da jagorancinsu da dukiya da ‘ya'ya. Waja'alnakum aksara nafira, kuma Allah ta'ala ce za mu sanya ku zamanto ku ne mafi ƙarfin dangi a ƙasar. Amma wannan bayan sun yi ɓanna, ɓannar da Allah ce za su yi litusirrin fil ardi marrataini, in sun ƙare ta kuma za a jarraba su da waɗannan mutane da su ƙwace mulkin. Kaman nan Ƙur'ani yana ba da labari da gaibu ne, abin tun ba a yi shi ba, abin da za su suka ce za su aikata, to abin da za su aikata shine ake gaya musu. In ahsantum.
إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوا أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا.
Allah ya ce bayan wannan, in ahsantum, in suka dawo suka gyara, suka kuma biyayya ga Allah, suka kyautata, shine ahsantum ko ahsantum li anfusikum, to kun gyara dan kanku, kun taimaki kanku, kenan za a ɗauke muku wani azabobi. Wa in asatum, in kuka zamanto kuka ci gaba da fasadin ku, kuka sake ɓanna, to falaha, shi ma wannan hukuncin shi yana kanku. Abin da ya biyo baya to shi za a sake dawo ma bani Isra'ila da shi. Fa idza jaa wa'adul akhirati, in alƙawali na ƙarshe ya zo, shine al'akhiratin na ƙarshen farkon wancan alƙawali da suka yi ɓanna, idan nabi ya zo, to wasu ne za a turo musu waɗanda za su sake musu wulaƙanci su kashe su, liyasu wujuhahum, dan su ƙasƙantar da fuskokinsu, su munana su, wal yadkhulul masjida, har su zamanto su wa'incan da za su zo su karɓi mulkin su wulaƙantar da mutanen, wal yadkhulul masjida, sai ma sun shiga masallacin haram Baitul Muqaddas, kama da khaluhu awwala marra, kamar yadda suka shige shi na farko, to za su sake shiga shi sai ma sun yi kamar sun ƙwace shi ko su rurrumuza shi, a yi fashe-fashe, wali yubtiru ma alau tatbira, saboda su gabatar da su halaka waɗanda za su halaka halakawa.
عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا.
Asa rabbukum, Allah ta'ala ya ce da banu Isra'ila, Ubangijinku ya kusa ma an yarhamukum, ya muku gafara in dai kun gyara. Wa in uttum, amma in kuka dawo kuka ci gaba da fasadi a ƙasa, kuka ci gaba da ɓanna, to uduna, Allah ce mu ma za mu dawo da waɗanda za su yaƙe ku, su kashe ku. Su ne aka ce aka turo musu Bukta Nasar, wanda yake wani sarki da aka yi ta kashe su, ta wulaƙanta su.
Daga ƙarshe kuma suka dai rasa mulkin gaba ɗaya. Waje Allah jahannama lil kafirina sa'ira. Allah ya ce mun yi tanadin wutar jahannama wadda take ita ce gidan kaso na kafirai, za a tare su a ciki. Ita jahannama an yi tanadinta ne saboda kafirai masu kafirci su saba ma Allah ta'ala.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Inna hadha alquran, shi wannan alqur'ani da muke gani, Allah ya ce inna hadha alquran, shi wannan alqur'ani ya hadi lillati hiya aqwam, yana shiryatawa ne, yana ɗora mutane bisa ga hanya wadda take daidai, wadda take zuwa ga Allah. Shi da ma ayi alqur'ani zai baka tarihin wanda ka sani da wanda baka sani ba. Yanzu wannan mutane ne aka ba mu tarihin su tun kafin a yi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kafin a halicci Annabi Isa ma, mutane ne wanda suka rayu da Annabi Musa. To haka Qur'ani yake ba da labarin abin da kaga wani abubuwa ne wanda suka yi, da zaluncin da suka yi, da mutanen da suka zalunta, da irin yadda aka zo aka wulakantar da su suma. To duka Qur'ani sai yake ba mutane labari. Wai bashirul mu'minina, amma alqur'ani yana yi wa mu'minai albishir waɗanda suka riƙe Allah da gaskiya, allazina ya'maluna salihati, waɗanda suka zamanto suna aiki mai kyau, anna lahum ajran kabira, cewa duk waɗanda suka riƙe aiki mai kyau suka tsarkake zukatansu game da tauhidi, to Allah ta'ala ce anna lahum ajran kabira, suna da sakamako wanda yake mai girma a wajen Allah, shine aljanna.
وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
Wa annal ladina la yu'minuna bil akhirati, amma na ga waɗanda suka ki imani da ranar alkiyama, suka ki imani da Allah, suka kafirce wa ranar lahira, a atanna, Allah ce mun yi tanadi gare su, lahum azaban alima, suna da azaba wadda take mai girma, azaba mai raɗaɗi za a musu a ranar lahira. Allah ya yi wa kafirai tanadi na azaba. Wuta an tanade ta ne dan kafirai ba dan musulmi ba. Shi musulmi sai wanda ya kai kanshi, in ya zo ya ƙi aikin kirki, saboda in Allah halicce ka musulmi ya baka cikakkiyar dama ta ka gyara, ya baka cikakkiyar dama ta kai ibada. In kai ka kiya, to Allah dama ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura.
ويدعو الإنسان بشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
To wai da ul insanu bi sharri du'ai, wannan wani hali ne na dan adam Allah ta'ala yake ƙara tuna ma mutum, kuma kaman mai hankali ya gane. Wa yad'u al-insanu bi sharri du'a'i, mutum Allah ya ce yana wa kanshi mummunan addu'a. Shi mutum ya iya wa kanshi muguwar addu'a wadda za ta dawo ta halaka shi ko ta ruguza mushi addini. Ita ce misali sharri du'a'i, ko mutum ne zai haihida da cikin shi ko ya hidiya da cikin shi, kawai in ɗan nan ya ɓata mashi rai yana iya ma ɗan nan mugu adda. Yaro in ya maka lahi sai ka ce Allah tsire mashi albarka, Allah wadaran wani, ko wata muguwa addu'a makamancin wannan. To duka irin wannan mugayen addu'o'in tasiri suke akan ɗiya da uwaye suke musu. To in mutum ya ma ɗan shi wannan muguwa addu'a, wannan addu'a in ta bi ɗan, kai ka rasa ɗan, ya lalace. Daga ƙarshe ma ƙila da kai da ɗan za ku koma faɗa da juna. To shine wa yad'ul insanu bi sharri du'a'i, ɗan adam ya iya ma kanshi muguwa addu'a wadda har za ta dawo ta cuce shi. Du'a'uhu bil khairi wa kana al insanu ajula, addu'a wadda ya iya yin ta ta zamanto mishi alkhairi, to amma sai ya jawo ta ta zamanto sharri. To Allah ya ce mutum ya kasance yana da gaugawa ta son yayi abu. Waje allan laila wan nahar ayataini.
وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب.
Ja'alna laila wannan.
وكل شيء فصلناه تفصيلا.
Allah ya ce mun sanya laila dare, wannan har da yini, ayataini, ayoyi ne guda biyu da suke tafiya tare da juna, dare da yini. Wannan Allah ya ce ayoyi ne muka sanya suka zamanto, amma wannan ayoyi mun sanya su ne don su zamanto abun al'ajabi a wajen mutane. Fa mahauna ayatul laili, sai mu shafe ayat dare, waje alna ayatan nahari mubsiratan, sai mu sanya safiya ta zamanto ga ta nan safiya ce, yini ya zamanto karau. Yanzu misali kaga ayatul laili muke ciki, in an jima kaɗan fa mahauna ayatul laili, Allah ce sai mu shafe daren, sai mu sanya rana ta zamanto mubsiratan, ga ta nan. Wannan yini da shigar dare wasu ayoyi ne da Allah yake yi wa mutane ishara da su. Shi ne sai za ku ga shi wani alƙur'anin zancen da yake da yawa daga cikin mutane ma Allah yana cewa qalilan ma tu'minuna ko qalilan ma tazakkaruna illa liman kana lahu qalbun aw alqa sam'ahu. Haka dai ba da kowa ba ne Qur'ani yake magana. Zai ta magana alƙur'ani ya ta ƙoƙarin waye mutane kai, to amma masu karɓar ne ‘yan kaɗan. Sakamakon me yasa? Alkhairin da yake cikin abin. Allah ya ce sai mu yaye wannan duhun dare gaba ɗaya. Yanzu ai kaga muna cikin dare, to in wannan daren ya wuce kuma sahiya za ta dawo mubsiratan. Allah ce to wannan ayoyi ne guda biyu ga masu hankali sai su gane. Amma Allah ce muna yaye sahiya ne litabtagu min fadli, litabtagu fadlan min rabbikum, sai a yaye muku dare a kawo muku rana, litabtagu don ku nema fadalan, ku nemi kayan albarka min rabbikum daga wajen Ubangijinku, ku nemi abin da za ku ci, abin da za ku sha, ku koma kuma ku zamna. In dare yayi kuma sai ku je ku zamna, ku nutsu a cikin dare, ku yi barci, ku huta. Masu ibada su yi, masu barci su yi. Wannan Allah ya yi haka ne wani ya ce wali litabtagu fadlan min rabbikum wali ta'lamu adadin sinina, kuma an yi muku haka ne don ku dinga lissafin shekaru, wal hisab, ku dinga hudda lissafi. Da wannan yini da dare ne ake hudda sati, da wannan sati ake hudda wata, da wannan wata ake hudda shekara. To duka tushen wannan lissafin gaba ɗayan shi yini da rana ne. In babu yini da rana ba wani lissafin sati, ba wani lissafin wata, ba wani lissafin shekara, kenan lissafi ya cakule. To Allah ya ce ya fidda su ne dan wali ta'lamu adadin sinina wal hisab wa kulli shay'in fassalnahu tafsila. Allah ya ce komai wanda kuke gani na rayuwa mun rarrabe shi, rabewa kuma mun daidaita. Yadda kaga wannan yinin da ranan nan ba mai shiga cikin wani, haka aka tsara komi. Allah ya daidaita, ya daidaita mace, ya daidaita namiji, ya tsaye da samai, ya tsaye da ƙasai, ya daidaita yadda za a yi rayuwa gaba ɗaya. Komi Allah ya daidaita. Saboda za ka ga ko abin da yake cikin ciki, to in an halicce shi a cikin ciki, zai rayuwar shi ne a cikin ciki, ciki aka tsara mushi. Yau in aka haife shi kuma ya bar cikin cikin, inda kun mera shi cikin cikin ko mutuwa zai. Komi Allah ya riga da ya tsara yadda zai wannan abu.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
Wa kullu insani, kowane mutum Allah ya ce alzamnahu da'iruhu, kowane mutum mun rataya mashi alamar shi, wadda wannan alamar da aka sa mashi kamar laya ne fi unqihi a wuyan shi, wadda zai ta rayuwa da ita a nan. Wani hurijo lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Za a tashe shi a lahira. Duk yawon da mutum ya a duniya, mace ce namiji ne, duk yawon da mutum ya yi to yana nan da masu bibiyar shi. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Yana yawo ana mushi rubutu, duk aikin alherin da yayi sai a rubuta, Duk aikin sharrin da yi sai a rubuta. Yana yawo alzamnahu, an sa mishi ɗan tsuntsun da yake bin shi, kamar a ce tsuntsu yana bin mutum. To wannan masu rubutun suna nan suna bin wanda ake ma rubutun. Kai da dare su rubuta, kai da rana su rubuta, kai yau su rubuta, kai gobe. In shekarar ka ta kai 100 a duniya, to duk abin da kai yana nan a wannan kundin a rubuce, har zuwa Allah ta'ala ya ce wa yawmal qiyamati, har mu ta ranar tashin alƙiyama. Allah ya ce wa yukhruju lahu, sai a tashi mutum a ranar yinin alƙiyama, yawmal qiyamati kitaban, da littafin shi yalqahu manshura. Wannan littafi yana nan a makale da shi, littafi kundi guda. To wannan littafi shi ne za a tada mutum. Iqra kitabaka bi nafsika.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Wannan littafi in aka tada mutum, duk wanda ya rayuwa a duniya, to yana yanzu kowa wani ya sani wani bai sani ba, littafi labce ce yana biye da kai. In kana da hankali sai ka yi abin da wannan littafin za a cika shi da abin da in aka buɗa za ka ji daɗi. In ba ka da hankali sai ka yi abin da in aka zo aka karanta wannan littafi sai bismillah. In aka buɗe wannan littafi sai ka ga ai cike yake da kurakurai. Amma abin da ya sa Allah ya ba mutum hankali, amfanin hankali ta yadda za ka yi dubara, wannan littafi da aka ce an sa ana bibiyar ka da shi, to duk abin da za a yi ka daure kai abin kirki. Kun ga kalaman da muke furta a bakinmu, wane na kirki, wane na banza, wuri kaza, wane kaza, mutum kaza, wuri kaza, mutum yana ta zuba da harshe. To duk abin da kake huɗu ana rubuta. Kuma banda masu rubutu, akwai mala'iku masu ɗauka abu kamar abin da ake cewa bidiyo. Gashi nan wanda sai ma an haska maka, sai an haska maka. Saboda akwai mutanen da za su rayu a duniya, wasu su shiga wuta, wasu su shiga aljanna. To akwai wanda ma za su tambaya a cikin aljanna, sai su tambaya ni suwa ne ko suna ina. Allah ce wannan tambayar da suka yi, dama kowa yana da abin kallon shi a ɗakin shi, kamar a ce tele, kowa da telen shi a ɗaki ƙatuwa bango guda. Kuma wannan telen tana aiki da abin da yake cikin zuciyar mutum da tunanin shi ma. In tunani ma kai ni suwa ne da muka yi rayuwa a duniya ko suna ina, ko ka tuna suwa ne sun jima suna jayayya da addinin musulunci ko sun jima suna jayayya da Qur'ani, a ranka in kai sai a cikin telan ta kai a gwada maka ai suwa na gasu can, in a wuta suke gasu can a wuta gida na kaza lamba ta kaza, sai ka kashe ka kallo can. Sai in a aljanna suke sai a gwada maka gasu can a aljanna, in ta ɗaya ce, in ta biyu ce, in ita aljanna har ta bakwai ko, to ita ma wuta hawan hawa ce. To in a aljanna suke ma sai a ce maka ai gasu can aljanna a ta ɗaya ko a ta biyu ko a ta uku, gida na kaza, layi na kaza. A ranka tunda kana aljanna, wa'annan mutane da ka samu labarin ga suna an gwada maka suna aljanna, to su ka samu lambar su aljanna. To in kana so ka iske wa'annan mutane a ranka, in kana so ka iske wa'annan mutane ga sunan ka gani a telan taka, to gadon kama da kake kwance a sama ya san inda suke. In kana buƙata sai a kai ka haccan, ka je ku gaisa, ku yi zumunci, ku yi labarin duniya a aljanna. An yi kaza, an yi kaza, lokaci kaza da aka yi kaza. Yanzu irin wannan zaman da muke na karatun Qur'ani ma sai irin shi zai dinga zo maka, saboda irin waɗannan abubuwan su ne suka maka silar shiga aljanna. To ya kaga ba za ka mance ba. In ka tuna harkar ibada, sallah ce, zikiri ne, karatu ne, wata mu'amala ce, wani sadakoki ne, wani menene, za ka dinga tuna su. Ita kuma wannan aljanna Allah ta'ala ya ce, annabi alaihi salatu wasallam ya ce, ma la ainu ra'at fil jannati wala uzunu sami'at wala khataru ala qalbi basharin qat. Wannan aljanna duk abin da dan adam yake tunani, an yi abin da ya wuce wannan tunanin a hankali irin na dan adam bai ma da tunanin wannan abin da aka yi a ciki sauran ballantana ma ya kashi a kullo shi. Wala uzunu sami'at, akwai abin da aka yi a cikin aljanna wanda kunne na ɗan adam bai taɓa jin labarin wannan abin ba. Wala khataru ala qalbi basharin qattu, A cikin wannan aljanna akwai abin da aka yi wanda gaba ɗaya tunani na ɗan adam da ƙwalluwa da tunani, ai duk abin da ka ji ko ka gani a nan duniya tunanin wani ne, ilimin wani ne, ko wani ne ya yi, wani ya kwaikwaya. To wala khataru ala qalbi basharin qattu. A wannan aljanna akwai abin da kwata-kwata ɗan adam ko wane ne, ko mutum ko aljani ma, ba mai wannan tunanin wannan abun ma. Kawai sai mutum ya gan shi kamar abin da ake ce ma bazata. Ko in ka je aljanna ya ce a wannan ma naka ne, ka rasa ma menene, a ce maka kaza ne, to baka san shi ba. To haka Allah ta'ala ya yi wa bayi tsari sosai, amma a nan ya ce kowa an rataya mashi littafin shi da yake yawo da shi. Yanzu da kake ganin mu duka muna da littafai da ake yawo da su. Duk wannan magana da muke, duk yawon da muke, duk motsin da muke yana nan a rubuce. Ɗuminka na shekara tun da ka balaga yana nan a rubuce. In aka ce lahira sai a ce maka ikira kitabaka, littafi za a ɗauko jibgegi, sai a zo a ce maka amshi kowa. Ai waje abil kitabi ko haka Qur'ani ce can nasi wa nabiyina, za a zo da littattafai da annaba. To wannan littattafan da za a zo da su dubga dubga, kowa nashi za a bashi a hannu. Sakamako yanzu yan lakwal ma na ba su resulta ba, wani ya ci, wani zero, wani an kore shi, wani ya yi redouble, wani ta wuce, haka ne ko? Wasu su zo suna rawa, wasu su zo suna kuka, wasu suna zage-zage, wasu suna murna. To aka je lahira sai a ba kowa littafin shi, kowa kawai littafi ake ba da, kawai littafi ake ba da, littafi ake ba da. Ai mala'iku su yi ta ba da littafi, kowa da nashi, kowa da littafin shi, kowa da littafin shi, ana ta badawa, ana ta badawa. Da an zo kanka, duk mala'ika in ya dungura maka littafi yana baka ya ce ikra kitabaka bi nafsika, karanta littafin ka da kanka. Kawai ya ba mutum littafi sai ya buɗe. To in an yi abin kirki, mutum yana buɗewa, yana buɗewa, yana ta ganin aikin alkhairi, karatu ne, salloli ne, sadakoki ne, zumunci ne, al'amurra ga su nan masu daɗi. Allah ya karɓa, Allah ya karɓa, kawai sai farin ciki ka mutum. Ha'u muqra, ha'u muqra, sai dinga menene ma in yi zan ha'u muqra kitabiya ko ku zo ku gani, yana kiran su wani abokan arziki, su wani su wanci, kuɗi ba ku gani, ha'u muqra kitabiya, kuɗi ba littafin da aka bani, littahi cike da sakamako mai kyau, inni zannantu anni mulaqi hisabiya. Sai ya dinga ce mutane wallahi dama ni ina ji a raina cewa za a mun hisabi mai kyau wanda zan tsira. Mutum wannan shine abin da Allah yake cewa wa abudu rabbaka hatta yatiyaka yaqin. Kai ka dage da karatu da salloli da ibadodi, mu'amala mai kyau, ɗabi'a mai kyau, kai da kanka haka riƙa ji a jikinka cewa Ubangiji ya amince da kai. Amma an ka zauna a duniya, kai ne shegin tsogumi, shegin ƙarya, duk inda ake aikin banza kana can, duk wani abun banza da kai, tsogumin wane ne da kai, wane ne ma da kai, amma babu kai a makaranta, babu kai a wurin karatu, babu kai a wurin salloli, babu wurin wani salloli, kawai kai in ka lissafa rayuwarka gaba ɗaya aikin banza ce rabi. To kai da kanka baka tunanin cewa za a baka littafin kirki. To duk wanda aka ba wannan littafi aka ce ikra kitabaka, da ya ga abu mai kyau, ha ummu qur'u, mutane zai ta gwada mu abokan arziki, inni zannantu anni mulaqin hisabiya, wallahi dama ina tsammanin Allah zai mana wannan sakamako, saboda an sha aiki a duniya, sai an yi aiki. To Allah ya ce ikra kitabaka bi nafsika al yawma alayka hasiba, yau a wannan yinin hisabi ne za a maka, nan ce lahira. Karanta littafinka, nan ce lahira. Sai mutum ya karanta. Man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi.
من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
To kaga daga nan, daga wannan aya Allah ya sallama kowa. Kawai in kana ta kanka kai. Yace Ubangiji tabaraka wa ta'ala, man ihtada, ba an ga muku gaskiya ba, ba Qur'ani ya zo yana ta bayani, duk wanda ya shiryu fa inna ma yahtadi li nafsi, shiryar da shi kadai zata amfana. Ba zuwa lahira a ce a wane baban shi dan wuta, Shi a sa shi aljanna? Ba a wannan. Ko a ce a'a, wance a wuta, mijinta aljanna? A'a, kawai man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi. Duk wanda ya abin da ya shiryu, to wannan shiryo shi kaɗai zai amfana da ita. Wa man dalla, wanda ya zaɓi ɓata da lalata, fa inna ma yadillu alaiha, to ya ɓace shi da karan kanshi, shi da kanshi. Saboda haka Allah ta'ala ya ba kowa zaɓi, ya ce wala taziru waziratun, ba a ɗauko laihi na zunubi na wani mutum ko wata mata ko ɗa ko uwa ko uba, a ɗauko a ɗora ma miji ko ɗa ko uba, ba a ɗora ma kowa laihin wani. Wala taziru waziratun wuzra ukhra wa ma kunna mu'azzibina. Allah ta'ala ce ai ba ma kowa azaba, ba wani wanda muke ma azaba hatta na ba'asar rasula, sai mun aiko ɗan aike, wanda wannan ɗan aiken sai ya zo ya ja hankalin mutane, shine annabi. Allah bai wa mutane azaba sai ya turo annabi, wannan annabin ya kirayi mutane, ya kirayi mutane. To duk a cikin mutanen da annabin ya kira, fa man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi, ko duk wanda ya shiryu to ya shiryu dan kanshi. Wa man dalla, duk wanda ya zaɓi bata, to wannan bata shi kaɗai zai jagoranci kanshi da kanshi, ya halakar da kanshi da kanshi. Wannan ayar ita ce ake cewa wani hadisi na cikin Muslim cewa inna abi wa abaka finnar ƙarya ne. Cewa iyayen annabi ai inna abi wa abaka finnar, wannan sahabi ya zo ya tambaye annabi ya ce mishi babanka da babana suna wuta, ba gaskiya ba ne. Saboda shi Abdullahi mahaifin annabi alaihi salatu wassalam shi bai riski annabta ba, ido huɗu ma ba su yi ba da annabi a nan duniya. Ya rasu ne a kafin a yi annabi alaihi salatu wassalam da 'yan watanni. Ita kuma na Amina ta haihi annabi alaihi salatu wassalamu da shekara 6 zuwa 7 ta rasu. Shi kuma annabi alaihi salatu wassalamu annabta Allah bai bayyana ta akan shi sai dai kai shekara 40. To kaga ba wani annabi da aka turo musu suka bijiri. Kuma shi annabi alaihi salatu wasalam, na Amina alaihi salatu wasalam ita ce ta fara gawa duniya cewa shi annabi ne. Lokacin da suka yi bankwana tana dawowa daga Madina, suka tsaya a wani ƙauye da ake cewa Abuwa. A wannan ƙauyen a nan ne ciwon ajali ya same ta. Ta tafi zumunci Madina ita da annabi alaihi salatu wasalam. Sun gaida ‘yan uwanta sun dawo, a ita ‘yar Madina ce. To suna dawowa daga hanya sai wannan cuta ta ajali ta same ta. Amma a cikin bankwanan da ta yi da annabi alaihi salatu wasalam, tana riƙe da hannun shi ta ce mishi, in sahha ma ubsirtu fil manami fa anta sayyidul anami. Abinda na gani a farke da bayyana ma, ta ce mishi, in dai wannan abin ya tabbata, ta ce mishi, to kai jagoran al'umma ne. Haka na Amina alaihi salatu wasalam ta gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka sai kuma annabin ya zamanto shine jagoran al'umma. Abinda ta gaya mishi sai saboda me yasa? Ai akwai ruwayoyi da suka zo cewa ita na Amina lokacin da tana ɗauke da cikin annabi alaihi salatu wasalam, annabawa ne suka zo suka bata labarin cewa tana ɗauke da cikin shugaban halitta. Annabawa ne suka zo suka dinga bata, Annabi Musa, annabi Isa, annabi Ibrahim, haka suka dinga zuwa suna munajati da ita, suna gaida ta cewa tana ɗauke da cikin shugaban halitta. Ai ruwayoyi ne duka suka kawo. To Allah ta'ala ya ce wala taziru waziratun wazir ukhra, ko to wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asar rasula. Ba wani annabi da ba wani mutum da ake wa azaba sai an turo dan aike in ya kare ta. Wa iza aradna an nuhlika alqura.
وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا.
To wannan karatun fa da kuke gani sai da shi za mu yi. Ni dama awa guda ne za mu yi, kuma na awar ta cika. Abinda muka yi daidai Allah ka ba mu, Allah ka ba mu ladan shi. Inda muka yi kuskure Allah ka yahe mana. Allah ka ji kawai iyayen mu rayu da wani suka riga mu gidan gaskiya. Alfarma annabi da alqur'ani, malaman mu Allah ka musu rahama.
Allah ka kawo mana alkhairi wanda muka sani da wanda mu sani ba. Allah ka ba mu zaman lahiya da zaman imani. Alfarma annabi da alqur'ani. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتونا مع الشاهدين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.